Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu masoya biyu da ruwa ya yi musu tsami sun fafata a gaban alƙali.
Khadija, ina son ki, ina ƙaunar ki. I love you, I miss you.
I hate you.
Bayan ya gama yi mata ƙwadu a waje, da aka ɗaura aure kuma tun a ran daren farko sai ya jiƙe mata sabon filan amarci sharkaf da yawun bacci.
Sai in su ai dai a cikin ƙauna ne.
Ni ba zan iya sidewa ba, ba wani yawo da zan iya sidewa a duniyan nan yanzu.
A hannu guda kuma wani ya yi hasashen wai mace mai ƙaton baki ce take yawun baccin.
Mai baki babba ta fi yawon bacci.
Ita mai ɗan tsukakken fa.
A gaskiya bata cika yi sosai ba.
Akwai kuma rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
Ita ma kanta ranar tamu biliyoyin shekaru masu zuwa sinadarin zai kware ta ƙone.
Ku ɗan dakace mu kaɗan ba da yawa ba.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Assalamu alaikum jama'ar Kano. Ina ma abota son koyon turanci tsagwaransa kalkala sarrafa harshe. Makarantar MMI International English School. A yanzu haka sun fara bada form na zango na biyu, wato second batch, wanda su kuma za su fara karatu a wata mai kamawa February. Da kai da ke da ku maza ku hanzarta ku samu naku form din domin shiga cikin karatu na zango na biyu, wato second batch. Muna da ɓangare na manyan mutane VIP class. Form kadai zaka siya ₦2,500 ba tare da ka biya ko kobo na registration ba. Sa'an nan za a baka kayan karatu kyauta daga hukumar makaranta. Dan ƙarin bayani zaka iya kiran mu akan lamba kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679, ko kuma ka same mu a ofis ɗinmu da ke kan titin Zuro, daura da gidan man Total, kwanar titin masallacin Murtala Plaza da ke kallon police station na filin Hoki. Ka tuna akan fom ɗinmu zaka ga sunan MMI International English School. In baka ga sunan ba to ba shi bane. Wannan tallafi ne na san ci gaban ilimi a jihar Kano daga hukumar makarantar MMI International English School.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinan mu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
A daidai lokacin da duniya ke ci gaba da fama da COVID-19 samfurin Omicron mai saurin yaɗuwa, masana ilimin kimiyya sun sake gano wani sabon samfurin mai suna Ihu. Binciken dai ya gano cewa sabon samfurin na da nau'i 46, kuma ya zuwa yanzu nau'in na Ihu ya kama mutane 12 a ƙasar Faransa.
Ƙungiyar sintiri ta Vigilante da ke yankin unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta samu nasarar kama wani matashi mai suna Mustapha da zargin satar ƙyaure a wani gida da ake ƙoƙarin kammala ginawa. Dubin matashin dai ta cika ne lokacin da makwabcin da ke kusa da kangon ya fito da sanyin asubahi, wanda kuma ya ga matashin na kokawa da ƙyauren, ya ƙoƙarin sanarwa da jami'an ƙungiyar Vigilante ɗin. Ƙungiyar masu karatun ilimin shari'a 'yan asalin jihar Kano ta ƙasa ta ce ta fuskanci cewa akwai ƙarancin fahimta tsakanin ma'aikatan kotu da kuma ɗaliban da ke karantar fannin na shari'a. Shugaban ƙungiyar Kwamar Khalifa Sa'id Magaji ne ya bayyana kan yayin ganawarsa da gidan rediyon da FM. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Firdausu Usman Wakili da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun baƙuwar ɗabi'ar nan ta TikTok da wasu suke yayinta a yanzu.
Za mu fara da saƙon Garba Ja'en wanda yake cewa gaskiya gwamnati ya kamata a rufe TikTok. Matan aure da 'yan mata a ji tsoron Allah a daina zubar mana da mutunci. Saƙo daga Antin Imam. Shi ma Jabiru Haruna Fike cewa yayi tab har da matan aure a TikTok. Masu wannan hali Allah ya shirye ku. Saƙo daga Musa Suleiman. Kai jama'a, wai yaɗa baɗala ita ce wayewa? Saƙo daga Bilkisu Batakaye. Tabɗi jam, haka ake taɓara a TikTok? To Allah, ka tseratar da mu daga lalacewar zamani, a cewar Salisu Ɗanyola. Ita ma Hafsat Muhammad cewa ta yi ya Allah, kai mana maganin wannan abu wai shi TikTok. TikTok ai sai addu'a. Allah ya sa mu dace, amin. Sako daga Ya'u Ja'en Yamma. Ni ne ina yin TikTok ne saboda nishaɗi, ba don zage-zage ba, a cewar Usman Spain. Za mu karkare da saƙon Isiya ɗan Fodiyo, wanda ya ce, wannan dandali babu abin da zai haifar mana illa nadama.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yawun bacci ne, inda za mu fara da ɓangaren ‘'yan mata. Domin jin waishin idan aka ce bayan saurayinsu ya gama yi musu ƙwadu a waje, sai kuma bayan an yi aure sun je gida sun tare a daren farko kuma ya jiƙe musu sabon filan amarci sharkaf da yawun bacci, yaya za a yi kenan?
Ai daga ranar zan iya gindaya mai sharaɗi ko ya daina yawon baccin nan ko kuma ya dawo ƙasa da kwanciya gaba ɗaya kwata-kwata.
To wata dai ta ce babu wannan maganar, a ce yana sabon ango don ya yi yawun bacci a jikin fulo a koro shi ƙasa?
Sai in su ai duk a cikin ƙauna ne.
An ce fa haƙarni yake yi.
Ba komai, ai duk ƙauna ce.
Shi kina ga zai iya siɗe miki naki?
Anya kuwa da ƙyar.
Ni ba zan iya siɗewa ba. Ba wani yawo da zan iya siɗewa a duniyan nan yanzu.
Na masoyiya ne fa.
Ai ko na waye ba zan iya siɗewa ba yanzu.
An fa yi aure ran daren farko.
Ko me aka yi ba zan iya haɗewa ba.
To wani fa ya ce idan wani ba zai iya ba to shi fa zai iya.
Wallahi zan iya siɗewa, wallahi in dai da so da ƙaunar dama zan iya wallahi. Duk a cikin so ne ai ba ma zan ji wannan ƙarnin ba ne.
To su kuwa ma'aurata na cikin gida da jakadiya Salma Hamisu Musa ta jiyo ra'ayoyinsa a kai, cewa suka yi samari da ‘'yan matan ba su san dawan garin ba ne, ai yawun bacci ba zai taɓa lasuwa ba. Sai dai kawai idan kika kwamɓala mai gidanki ya miki dariya ki wanke abinki.
Ke ci ji yawun bacci a bakinki ko kyau baki ba. Yayi kwale yayi zane har sai ya kusan taɓo kunna ma. In ba kai wasa ba ma.
Ta kuma ce, idan har kin san kina yawun baccin, to ga dabarar da za ki rinƙa yi yadda mai gida ba zai gano munin ba.
Ki daure ki koyi tashi da asusuban fari ki riga oga kan ya tashi bare ya ga yawun baccin nan. Ki tsaftace jikinki, ki tsaftace fuskarki, ya tashi ya ganki fes.
To idan kuma mai gidan ne ya yi yawun baccin fa?
A ni gaskiya mai gida wallahi ya min yawun bacci a jikin fulo ni gaskiya ni bana so, saboda zaki je na canza wani launi ma barin ma in ka zo zaka wanke shi. Ni wallahi bana son yawun bacci, me ake da yawun bacci?
To wasu samari da ‘'yan mata dai sun ce wai a yi musu uzuri, Gajiya da daɗin bacci ne yake sa su iyawun baccin.
Saboda gajiya ya gaji za ka samu wannan miyan ya zubo. Kaga ko da an ga wannan ai dole haƙuri za a yi da juna.
Musamman ma yanzu lokacin sanyin nan, in ka ja bargo ka lulluɓa, sai dai da safe ka tashi ka ji abu yana bin ka, kana taɓa ka ga ashe yawun bacci ne. Wallahi bacci in yayi daɗi yawu zubowa yake yi.
Wayyo Allah, gaskiya ina yawun bacci fa sosai fa. Saboda yanzu duk wanda ya ce baya yawun bacci ma, kai bai ji daɗin baccin sosai ba.
To wani fa ya ce ba wata gajiya, wai a hasashensa idan mace tana da ƙaton baki ita ce take yawun baccin.
Mai baki babba ta fi yawon bacci.
Ita mai ɗan tsukakken fa?
A gaskiya bata cika yi sosai ba. Ni A ni ta ba mai babban baki bace, mai ƙaramin baki ce.
Hakan wacce iri ce? To kai ya naka bakin yake?
A ni ma na daidai misali ne, na ba babba ba ne ba.
Me yawun baccin ne ko kuwa yaya?
A ni ba na yawon bacci.
To wani dai ya ce shi ya sa shi ma da ya tashi zai yi auren sai da ya duba mai ɗan ƙaramin baki, har ma maza suka yi gasa a kanta duk ya kasa su.
Kuma bafulatana ce kyakkyawa ce, ba za ma ka kawo mata wannan ba, saboda ita ba a koya mata irin wannan baccin ba a gidansu ba. Ka san ana cewa charity begin at home. Shi abu tun daga farko abin da aka koya maka, ka gane? Wallahi da shi ta taso ta zo gidana da tsafta, ba za ka taba kawo mata wannan ba. Dan za ga ta tashi Wayo Allah na, ai ba magana barin bafulatana ce na gaya maka.
yarinya. Ɗan ƙaramin bakin ce. Kai fa na ga naka bakin kamar na samu sabo na baka kwance.
Haba, ka duba ka gani, ka dube ni da kyau mana.
Ya batun yawon baccin to, na ga fa kamar zai zubar da yawon baccin wannan bakin.
A ba zai zuba, ai akwai koyi ai.
Da ita kake koyi ke?
Eh mana.
Dakta Sabe Muhammad Iya ƙwararren likitan fannin ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce ba wani babban baki ko ƙaramin baki a ɓangaren maza ko mata kan abin da ishafi yawun baccin. Kuma bugu da ƙari ba cuta ba ne, yanayin kwanciya ne kawai yake kawo shi.
Yanayin kwanciya ne saboda gravity, idan mutum ya kwanta akan gefensa ko akan cikinsa zai iya yiwuwa sosai ya yi yawon bacci, saboda akwai abin da ake cewa irin swallowing reflex, idan mutum ya haɗiye abu. To in mutum yana bacci wannan swallowing reflex ɗin is relaxed, so idan yawu ya taru a bakinsa ya cika bakin bai iya ya haɗiye ba saboda wannan relaxed reflex ɗin, to yawu zai iya fitowa ya bi ta gefen bakinsa, musamman idan ya kwanta a position ɗin da zai taimakawa yawon wajen sulalowa ya fito. To sai mutum ya gyara yanayin kwanciyarsa. Abu na biyu, yawan shan ruwa yana tsinka yawu, in yawon a tsinke yake ba zai ke malalowa ba. Sai kuma shan lemun tsami da daddare kafin mutum ya bacci, ya dan sha lemun tsami kaɗan, so zai rage yawun bacci insha Allah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku yi aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, da lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Eh, yau muna gun ƙosawa. Mai buƙatar fili gida ya zo ga ƙosawa. Alhaji Ɗanlami Bala mai dalilin aure.
A a a a lafiya gudan me ake mun kuma a gida?
A ai dole ne buɗa. Bikin ɗan auta ya zo saura sati 2? Ko ka manta ne?
A'a, ina zan manta, yanzu ma muka rabu da shi yana mun kukan ba a samu gida ba, gashi biki ya zo saura sati 2.
Ikon Allah, to ya za a yi kenan?
Ba na jiran nan ke da maman Isan kuna zancen wani dillali a sheka ba?
Au, wai ƙosawa?
Eh mana, ai shi nake miki magana.
Tabbas ko mai gida ka zo da magana, dan ina da tabbacin samun gida a gurin ƙosawa.
Saura fa sati 2.
Ai ko kwana 5 ya rage ba mu da matsala da ƙosawa.
Ina masu neman gidaje ko fili ko shaguna ko plaza ko gonaki da gidajen mai. To albishirinku ga dama ta samu. Duk mai neman gida sai ya garzaya shiga sabuwar Abuja Mufida Plaza, shago na 27. Domin cikakken ƙarin bayani sai a kira 08069330278.
Ko 08082809600.
Ga mu a ƙosawa.
Gida ya zo ga ƙosawa, Alhaji Ɗanlami Bala mai dalilin aure.
Ina
Takarda masu kewar lakantar harshen Turanci zuwa zuwa kamar masu abin Turawan ƙasar Burtaniya. Ga dama ta samu, nesa ta matso kusa dab da dab, domin kuwa Nazirin Musa Shehu Marmara da 'yan Turanci ke kira da ɗan sarauniya ko na mama kunya gare ka ba tsoro ba. Ƙwararrun mashahuran masana harshen Turanci irin su Abba Habib Hausawa wanda aka fi sani da Abba Oral sun buɗe muku tagwayen makarantu Oral Academy da Oral College a unguwar Marmarar Lokon Masaka domin shayar da tsantsagwarar ruwan Turanci ga ɗalibai masu matakin secondary, diploma, NCE da kuma aji na musamman don masu koyon karatu da rubutu. Darasin da ake koyarwa: English grammar, oral English, passage da kuma public speaking a ranakun Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11, ƙarfe 11:30 zuwa 1:30 na rana, kuma ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma. Masu sha'awar siyan fam ɗin shiga sai su garzaya Sahad Fito da ke Mandawari, kantin ɗan Jimmai da ke Kwanar Goda, ko kuma kantin Garba Karfe Investment da ke lamba 1 da lamba 2, gidan na Baba Badamasi Bayajida da ke kasuwar kantin Kwari, inda aka siyi fam ɗin a nan za a yi rijista ba tare da wata ujila ba. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi 08145543240.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Barno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Kuma larurar nan wacce in mutum ya kama da ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kilaya, kuma alhalin kilaya sile, kyauta ne maganinta a wajen. Adres ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri sai su same mu a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022, domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729 ko kuma 09094764694.
Marabunmu. To, a nan kuma wasu masoya biyu ne da ruwa ya musu tsami suka fafata a gaban alƙali.
Khadija, ina son ki, ina ƙaunar ki. I love you, I miss you.
I hate you.
Da fari dai masoyan biyu sun yi auren soyayya ne, har suka haifi ɗa guda ɗaya da kuma ƙarin juna biyu ɗan matashi hakan nana kwatankwacin ɗan ƙoƙo bai kai masaki ba. Kuma duk tsawon lokacin suna zaman su lafiya suna tashan zumar soyayya. Kuma kwatsam a yanzu da shaiɗan ya ratsa a tsakani sai gishirin ya bar kan kaza. Suka samu saɓani ta kai shi kotun shari'ar musulunci ta cikin birni mai lamba 1, ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko. Tana neman ya sake ta saboda ƙarancin abinci kuma gashi wai dukanta yake yi duk da ɗan yaron cikin.
Auren soyayya muka yi, amma yanzu na tsane shi, ba na son ganin shi, wanda yake son shi ma na tsane shi.
Me ya kora soyayya?
Abubuwan da yake min na cin mutunci.
Wani fa sai ya ce a da a baya sanda kuke hira a tsoro kina gaya masa "honey, darling, I love you", ba wanda iji ba wanda ya gani.
Haka ne, a da an yi, amma ban da yanzu. Duk namijin da ya ɗaga hannu ya dake ka, soyayyar da yake maka ta riga ta rushe daga cikin zuciyarsa.
To ya dai masa zargin, ya kuma ce yau ce kawai ta ɗan taɓa shi, shi yasa take masa tutsu.
A da gaskiya ina da shi sosai ma, ai ba kaji kaɗai ba, har da irin daɓuri na sa irin kafafun sa kwai kiras kiras a gas take girki.
To yanzu fa?
Yanzu gaskiya duk da haka ina ƙoƙari.
To ya face yana neman biko, har ma kotun ta ce to ya fara ɗan ihsani a gabanta ya share fage kan ya je gida, ya kuma lalubo ₦1,000 ya bata.
Umarnin alƙali ne kuma aka ɗauka aka bata.
Ya kai ta matso kuɗin ne?
Eh, na dudduba aljihun hannun dama na ban ji kuɗin ba, na tuna ai yana gefe, shine ne ta jawo kuɗin domin in bata.
To ko a cikin gidan shi bai taɓa ɗaukan 1,000 ya ce min yau gashi dan farin ciki na ba. Yanzu ma a gaban hukuma ne shi yasa ya ɗauka ya ba da. In dai har dan ita ce, ya riƙe kayan shi.
To da yake dai ana fitowa daga kotun muka tattauna, sai wata ta ce ita tana son 1,000, kuma ko da dai zancen nata ya kama da saƙon tana yi marmara ba ne idan ita waccan ɗin ba ta yi ita tana ciki, to amma dai ba ta furta hakan ba, iya kuɗin kawai ta ce tana so.
Ka ban dubun.
Ke kina so?
A to ni ka wani 1,000 mana. Tunda ba ta so mu ba sai ba mu ba ko mota ma hau.
Ke baki da mai baki?
A'a, ina da mai bani mana.
Ƙari zaki?
A to ba ta so, ba zai mata fari ba kuɗin.
In ta ban mikin zaki karɓa?
Zan karɓa.
Ni ba dan kuɗin shi na karɓa ba, kawai da alƙali ya ce in karɓi kuɗin ne, amma da ban ga abin da zai sa in karɓi kuɗin shi ba.
To koma dai menene shi ma fa ya ce ta san yake so, ta yi haƙuri ta karɓi bikon nasa har ma ya tuna mata tsohuwar soyayya.
Khadija maman mu ne, masoyiyar Kabiru, kuma ina mai tabbatar mata da cewa har yanzu ina son ta, ina ƙaunar ta sosai sosai, matata ce.
To fa ta ce duk da tsohuwar soyayyar wai a kai kasuwa ba ta yi ba za ta yarda da bikon ba.
Kan ma ya sake ya tako gidanmu, ni ba wani biko, ba wani biko tsakanin ni da shi.
Ya ce fa kuna da ɗa kuma har ga juna biyunsa.
Ɗan shiga shi nan, Allah iraya mun shi, Allah ya sauke ni lafiya, gidan shi ni dai ba zan koma ba.
A duba darajar aure.
Bai duba daraja aure ba, ya wulaƙanta aure in dai shi halin shi haka yake.
To yanzu wancan honey, darling ɗin da sweetie ɗin da ya ƙare?
Duk ya ƙare, babu shi.
Shi yanzu in ya ce miki "I love you gimbiya", ya zaki ce masa kenan?
I hate you. Zan gaya masa wannan maganar, na tsane shi, ba na son ganin shi.
To ya fa faɗa mata "I love you" ɗin, ita ma kuma ta faɗa masa "I hate you", wai ta tsane shi, Allah sarki.
Khadija, ina son ki, ina ƙaunar ki. I love you, I miss you.
I hate you.
Zo mu sasanta.
Ba za mu shirya ba.
Ki taimaka min.
Ni dai ka daina mamina.
Na daina halaye na domin kina shiryo.
Ko babu kai a jikina na san da zan rayu.
Wai kin manta alkawarin da mun kai tare da ke?
Ka daina tada min domin ku kai sake.
San ki zai mini illa, kar ki sa na zamo mai jinya.
Ban ji ina ra'ayin dawo da san ka zuciya ba.
To mawaƙi Salim Smart, mu ma fatan mu a sasanta ɗin, idan ya je bikon ta yarda ta koma. Kaga shi kenan ran da za a dawo shari'ar sai kotu ta huta. Kuma kafin mu sauka daga layin kotun, bari mu leƙa takwararta da ke Brigade PRP, inda aka gurfanar da wani matashi Abdul Quddus Aqilu mai shekaru 39 da zargin zamba cikin aminci da cuta, da ma kuma mallakar kuɗin jabu, sai kuma haɗa kai da suka yi wajen karɓewa wani mutumi kuɗi ₦6 miliyan, da zummar wai za su ba shi daloli, ƙarshe babu kuɗin kuma babu dalolin, ko da dai daga bisani kotun ta saka sha hannun beli. Ta kuma ce a dawo ranar 14 ga watan 1 na wannan shekarar ta 2022, in ji jakada Abubakar Sabo. Kuma daga kwatin sai mu je ga jakadiya Nafisa Ahmad ta cikin rahoton kimiyyar duniyar bil'adama wanda muke zamiya a kan taurari.
Makon da muka yi bankwana da shi a cikin zantawarmu da masani Nazifu Umar Alaramma, mun ji ko menene alaƙar tauraruwa Zara da wata. A wannan mako kuma za mu ji ko taurari suna mutuwa?
Su ƙone idan sinadarin hydrogen su taurarin. To wasu daga cikinsu kuma bayan sun mutu din, sinadarin in ya cure ya cure cure ya dunkule sai ya fashe, sai kuma abin da kira suna supernova, wato tauraro da ta tarwatse ta fashe.
Amma a taurarin suke suma.
A su ba taurari ba ne ai, kuma sun daina ƙona kansu su fitar da haske a wannan lokacin. Ai sun ƙare, kamar gawayi ne ka samar wuta ka kunna kai ta firfita, yana ci yana ci, tun yana bada wuta har gaba ɗaya koma toka. To idan tauraruwa ta sinadarin ya ƙone, ta tarwatse, ta fashe, ta ƙare, to ai ta koma toka. Za ita ma kanta ranar tamu ana magana biliyoyin shekaru masu zuwa, in har Allah ya bar duniyar a haka, sinadarin zai kware ta ƙone.
A rana?
Ita wannan rana, eh, sinadarin ya ƙare, ta ƙone, ta tarwatse, shikenan. Duk waɗannan duniyoyin namu da suke zagaya ta, ko dai in ta tarwatso sinadaran ya shigo ciki ya halakar da su, ko kuma idan ta ƙone zai zama tunda ita take riƙe da su da ƙarfin magana isin jayeniyarta na gravity, sai zama a rasa gravity ɗin, kowace duniya ta kama gabanta.
Kuma ita take haska duniya, in ta tarwatse shikenan.
Ai ba ma haska duniya ne muhimmi ba, ai ita take ma riƙe da duniyar a inda take. Haka Allah ya sanya ta riƙe da ita, kamar kai ne ka sa dutse ka ɗaura mara igiya, sai ka riƙe igiyar, sai ka rinka juyawa kana juya dutsen. Ai juya dutsen zai ci gaba da zagaya kai ya tsaya, amma kana sakin igiyar me zai faru? Dutsen sai ya tafi. In dai har ta tarwatsa irin tarwatsewar supernova, to sinadarin da za ta farzar ai sai ya zo duk ya buge wannan duniyar da yawa daga cikin zai halakar.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana Adamu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.